إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan markazi mai albarka na Markazu Wa'ayi Islami a nan tsallaken Gonar Ganye, Tudun Jukun Zaria, a yanda mukan gabatar da programs game da lafiyar 'ya mace jari. Idan ban manta ba, muna za mu shiga shiri na 12 a wannan shiri namu da muke gabatarwa duk sati da izinin Allah. Sannan a yau Lahadi 18 ga watan Jumadal Ula alif 1147, 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Kafin mu shiga cikin darasinmu na yau, insha Allahu, kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi daga masu sauraronmu. Likita, muna miki sannu da zuwa. Ba ni mai gabatarwa, Nurse Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babbar likiciyarmu ƙwararriya game da harkan fannin lafiyar mace lokacin ciki har haihuwa da dukkanin abin da ya shafe ta. Likita, muna miki sannu da zuwa. Likitanmu ita ce Dr. Fatima Mahmud. Likita, barka da zuwa.
Barka ka dai, sister.
Ya ƙoƙari, ya sanyin gari?
Alhamdulillah, sanyi lokacin shi.
To, Allah ya mana jagoranci.
Amin ya rabbi.
To, mai tambaya ta farko take cewa, likita, tambayanta a nan ita shine, Allah ya ƙara ma likita lafiya da imani. Sannan tana tambaya game da cewa, don Allah tambaya ta ita ce, idan mace ba ta haila, shin haka na nuna cewa ba za ta iya samun ciki ba? Sannan ta ɗan ci gaba da cewa ta kasance ta yi dama tun kafin nan tana yawan samun al'adanta yana mata wasa, wani lokaci wata biyu tun farawanta, wani lokaci ta wata 3, wani lokaci ta ɗauki watanni har kusan 6 ba ta yi al'ada ba. To yanzu abin kusan shekaranta 1 kenan, gashi ta yi aure kuma har yanzu ba labari saboda irin wannan. To don Allah wani shawara za a bata?
Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gani da tambayanta, kamar dai dama ita al'adar tana mata wasa ne, ba zuwa mata yake yi duk wata ba. Yawwa, to kuma tambayanta shine ko wannan zai iya zama sababin da yasa har yanzu bata samu juna biyu ba. To ina tsammanin kamar a baya mun yi bayanin cewa ganin al'ada duk wata shine alamun cewa mace tana sakin ƙwai duk wata. Saboda hasali ai sakin ƙwan ne da kuma yadda jiki zai shirya tare da mahaifa zai shirya samun juna biyu. Ko? Abin da ke faruwa kenan, jiki ya saki ƙwai, sai mahaifa ta fara shiryawa na cewa idan an yi jima'i a wannan lokacin nan an samu juna biyu, mahaifa ta shirya ɗaukan wannan cikin na muddin wata 9. To idan har ba a yi samu jima'i ba, ko kuma an yi amma an yi tare da kariya ko makamancin haka, to ƙarshen bayan sati 2 da sakin wannan ƙwan, to shine sai mahaifa wannan shirin da ta yi na ɗaukan ɗa sai ta fitar da shi a matsayin jinin al'ada kenan. Bayan ta yi kwanaki da na zuban jinin al'ada, sati 2 na gaba ai za ta sake, jikin zai fara shirin sakin wani ƙwan, ko haka ake yi kuma duk wata. So idan a ko idan mace ba ta ganin jini al'ada, jinin al'ada duk wata, alamu ne na cewa ba lallai ba ne tana sakin ƙwai. Yawwa, kuma ba da ba su kwai ba, to ai ko babu magana a samu juna biyu. To amma gami da cewa yanzu ta yi aure ne, kamar a da ba lallai ba ne yana mata wasan sosai, yanzu ba abin yana ta ƙara yin kamari, akwai yiwuwar cewa tana ƙara ƙiba ne. Saboda mafi yawanci a cikin abubuwan da ke kawo al'ada ya buga irin wannan wasan akwai matsalar da ke kira polycystic ovarian syndrome, wato PCOS kenan. Ban san ko mun yi bayanin shi a baya ba a matsayin shi na zaman kanshi.
Ya kamata mu yi shi insha Allah idan har ba a yi ba, saboda matsala ce da yake yi mana katutu sosai. Za a ce idan kika ƙirga mata biyar cikin al'umma, to kwara ɗaya zai zama suna da wannan matsalar na PCOS. Kuma ɗaya daga cikin manyan matsalar ita wannan cuta ta PCOS shine rashin samun haihuwa. A cikin masu PCOS, idan kika ɗibi kwara ukun su, to kwara ɗaya tana da matsala na samun juna biyu. To kuma shi wannan PCOS ɗin yana da alaƙa, akwai nau'in PCOS, mafi yawancin masu PCOS suna da matsalan ƙiba. Ko da ba su zama wato obese ba, wato ta zama musu inda za mu ce babban matsala ce, za a ci sun zama overweight, wato ƙiban ya ɗaya ɗan wuce yadda ake so, amma ba wani ya kai ga matsalar da za a ce ta zama cuta na zaman kanta ba. To wannan ƙara ƙiban nan yana da alaƙa da rashin ganin al'ada. Kina kuma ƙara ƙiba, al'ada yana ƙara yin wasa ne. To za ki ga kuma kin san idan an yi aure an samu natsuwar zuci, yanzu ana cin duk abin da ake so, sai kin girka ma ke za ki girka abin da kike so ki ci, sai ki ga mata da yawa suna yawan ƙara ƙiba idan an yi auren nan. To gaskiya zai iya yiwuwa dalilin da yasa al'ada yanzu yake kuma yi mata wasa kenan. Kuma ita alhamdulillah PCOS babban maganinta shine a ƙoƙari a gyara yanayin cin abinci da yanayin zamantakewar rayuwa, atisayi da makamancin haka, saboda a rage ƙiba. Da zarar in fact za a ce duk masu fama da PCOS wanda suke da ƙiba, da za su yi ƙoƙari su rage ƙiba, a ce yanzu ƙiban 100% ne ko kashi 10 ko kashi 100, a cikin kashi 10 ta rage kashi 1 na ƙiban, wato ta yi rage 10% ɗin weight ɗinta kenan ko. Alal misali weight ɗinta 100 kilo ko, wato kilo 100 kenan, sai ta daddage da irin wa'annan canje-canjen na cima da atisaye da makamantan haka, babu suga, babu kaza, babu kaza. To sai ta dage har ta rage kilo 10, ta koma kilo 90. To da yawa daga cikinsu daga wannan rage nauyin da za su yi, sai ki ga al'adar su ta koma musu daidai. Kuma cikin ikon Allah, kafin ki ce wani abu kawai ma sai ki ga sun yi sabon zarce, tunda dama sun saba al'ada na musu wasa, ba ma ta san lokacin cikin zai cika shiga. Sai dai kawai ki ga wata 2, wata 3 ta fara jin ɗan canje-canje, ta ce to kila ko juna biyu ne, sai a ga alhamdulillah ciki ya
samu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To mai tambaya dai ta ji shawarwarin likita, sai ta ƙoƙari ta kula da irin waɗannan bayanai da likita ta yi. Sannan idan har ya kama ta leƙa asibiti ne, insha Allah kar ta ƙasa a gwiwa, sai ta ƙoƙari ta ziyarci asibiti domin ganin wa'innan likitoci ƙwararru a wannan fanni, don a taimaka mata da wasu 'yan dabarbarun da kuma kula da ci gaban wannan lamari. Allah ya sa
mu a rinka bata shawarar ta sha magunguna kamar su Clomid da makamancin haka. Garin neman ƙiba a je a kwaso rama, ko kuma ka je ta shan Clomid, ba lallai ya maka amfani ba, kwanyin jikin duk su ƙare. Tunda kowace mun faɗa cewa kwanyin mace ƙididdu ne. Duk wata in kika saki kwai ba wai zai dawo ba ne, ya zama an yi naƙasu ne a cikin kwanyin da ke jiki. Kika je kika sha Clomid aka ƙara da kwan, shi kenan fa an gama magana.
To idan na fahimci likita, watan ba ita matsalanta ba wai kawai yanzu inda za ta yi ta ƙoƙari kawai ta samu ciki ba ne. Ta ƙoƙari ta watching wannan matsalar nata, al'adan ta ya daidaitu. Idan al'adan ta ya daidaitu, to da izinin Allah za a samu mafita.
Ƙwarai, sister.
Saboda da yawa wasu in kawai irin in ta faɗa irin za ki gani ba ta haihuwa ko abin nan, kawai shawarwarin kenan, kawai ki je kemis ake sai Clomid, duk sun san sunan shi, sai su siya su yi ta afawa. To yana da kyau ki gane meye asalin matsalan ki kafin afe afen da zaki Yawwa, ba kawai a tare shi a sama ba.
shawo ita ainihin ba kawai Saboda ai ita wannan matsalar PCOS ɗin ba wai kawai tana hana ki sakin kwai ba ne ba daga nan al'ada, tana da illa a jiki gaba ɗaya. Yanda ko da a ce an baki Clomid ɗin kin ɗauki juna biyu, irin wannan juna biyu zaki ga bai da nagarta, sai ki ga cikin wata 2, 3 Idan ba a yi ɓari ba, da an kai wata 6, 7 sai a ce pre-eclampsia, an tsinko ya shiga ciki, ko kuma diabetes, ciwon suga cikin masu juna biyu ya shiga, ko makamancin haka.
ya zube.
Ko kuma shi kanshi jinjirin da za a haifa ya zama da shi ma yiwuwar samun irin waɗannan matsalolin Alhali duk da kin kiyaye waɗannan shawarar da aka baki na ƙoƙari ki ɗan rage ƙiban ki, kiyaye waɗannan ciwon da abubuwa, duk sai Allah ya sa komai ya zo ya daidaita.
masu halitta halitta. Na'am. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa masu sauraro da ita mai tambaya su fahimci wannan bayanai da ake yi musu kuma su yi aiki da shi. So insha Allah ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsaya daga ansa tambayar mu shiga cikin asalin darasinmu a yau saboda yanayin lokaci. Yau idan ban manta ba ya kamata za mu shiga Zango na biyu ne na ciki. A wancan darasi namu mun yi bayani game da zango na ɗaya, watan first trimester, da irin ƙalubalen da mace mai ciki take samu a wannan lokaci da kuma irin wasu shawarwari ne ya kamata. So insha Allah yau za mu ci gaba daga zango na biyu. Dama mun san dai a mace zango uku take a lokacin ciki. Mun yi na ɗaya, yanzu yau za mu yi na biyu da izinin Allah. So likita, idan an ce zango na biyu ko second trimester a turanci, me ake nufi?
A gurguje, idan aka ce second trimester, ai za a ce daga sati na 13 ko har zuwa ta kai sati na 26 ke. Yawwa, a ƙidaya ke. Mu kuma a Hausance da mukan yi, za a ce ta shiga wata na huɗu kenan, yawwa, har zuwa ƙarshen wata na shida.
Wata na shida.
Haka. Ko kuma a ce tsakiyar wata na shida shi ne za a kira second trimester. Daga farkon wata na huɗu zuwa tsakiyar wata na shida.
Wata na shida. Alhamdulillah. To, mun gane wannan lokacin. To, wasu irin ƙalubale ne mata masu ciki suke samu a wannan lokacin, ko kuma wasu irin nasarori ne ko ƙalubale yake faruwa a wannan daidai wannan lokacin?
Wanda ta saba, wanda ba cikinta na farko ba ne ba.
Sababbiya.
Sababbiya kenan, ko ta san cewa idan dama ita mai laulaye laulaye ne a lokacin first trimester, wato zangon farko kenan, za ta ga da ta kai zango na biyun nan, sai ta ga kamar an ɗauke mata ciwo. Sai ki ganta yanzu tana walwala, tana jin daɗi, ba wannan jin aman faro safiyan nan, ba kowane abinci kaci baya zauna, baya faɗuwa yadda ya kamata, babu ka riƙa jin fushi da makamancin haka. Sai ki gansu gaba ɗaya suna cikin walwala. Gashi kuma a lokacin dama sinadaran nan sun samu wuri a jiki da kyau da kyau, sun fara tasiri a gaban jikinta. Ki ga skin ɗinta yayi kar, sai a ce kai wannan mafi yawanci idan na farko ne za a ce amarki ne, ba a san cewa ciki ne ba ne yanzu ya ɗan fara miƙawa yake tasiri, amma ko da ba na farko ba ne za ki ga
cikan ɗaki, in ji Hausawa. Ta fara cikan ɗaki.
Ta cika ɗaki. Ki ga a lokacin za ki ga da da farko tana jin ciwon nonukan da suka ɗan fara tattasowa, yanzu za ki ga da sauƙi wayannan abubuwan. Yawwa, so abubuwan da muka mata sukan so kenan da shi wannan zango na biyu. Amma kuma banda wannan fa akwai matsaloli koma da su kuma a lokacin ne suke fara kamar yin kasutu, saboda cikin kuma dai abubuwan da ake so a wannan zango na biyu, hatta a ce yanzu Allah ya tsare dalili ya zo da ila sai an ma mace tiyata, duk da kuma tana da juna biyu, ya san yakan faru haka. Alal misali, akwai mata da zaki ga sai a zo a ga kamar wani ƙaba a wurin ƙwanyensu, wurin mazaunin ƙwanyensu, abin da ake cewa ovarian cyst kenan, kin gane? Yawwa, kuma kila yana ɗan bata matsala, amma ba shan matsala sosai ba. Kila girman shi ne, sai a ce kai wannan aka bar shi, kila in ciki ya miƙa za a iya samu matsala. Da irin wanda mun fi son ko da za a cire mata wannan abu, a mata tiyata kenan, to an fi so a yi shi a wannan zango na biyu, saboda lokaci ne da yiwuwan ta ɓarin cikin ya ragu.
Ya ragu.
Koma bayan a ce an yi a zango na farko, wanda da za a zango na farko yiwuwan cikin ya ɓare ya fi. Sannan kuma koma bayan a ce a yi mata a zango na uku, lokacin cikin ya yi girma sosai, wanda za ta iya ta fara naƙuda alhali lokaci bai zo ba, kin gane? To sai kiga wannan lokaci ne da aka fi so idan har za a iya a yi jinkirin yin tiyata, to a yi shi a lokacin nan, ba a zango na farko ba, ba kuma a zango na ƙarshe. To amma tambayar ki shine su ƙalubalen da mata suke fuskanta a lokacin nan. Akwai wadda zaki ga tun zango na farko kila tana samun matsalar ta riƙa ganin jini ko wanda za mu ke kira threatened abortion. To kuma mun faɗa cewa ko da mace tana ganin jini kuma tana da juna biyu, idan dai har an mata hoto an nuna cewa yaron yana nan kuma zuciyar shi tana bugu, to akasarinsu a cikin mata huɗu masu zuban jini ɗin nan, to ƙwara uku za su ci gaba da ɗaukan cikin juna biyun nan ba tare da wani matsala ba, ƙwara ɗaya zai iya ya ɓare. Yawwa, so ashe zuban jini na ciki ya fi yawa a lokacin zango na farko. To amma akwai ƙalilan da cikin mata da za su iya su ci gaba, ƙila dama a zango na farko suna ganin zuban jini, sai kuma in sun shiga zango na biyu su ci gaba da zuban jini. Wanda kuma a zango na farko ma babu zuban jini kwata-kwata, sai a zango na biyun ne sai su fara ganin zuban jini. To a cikin abubuwan da kan kawo irin wannan zuban jinin a zango na biyu, akwai abin da muke ce ma low lying placenta. A Hausance ba wani abu ke kawo wannan ba face ita uwa Placenta kenan ko? Ai ya kamata tana da mazauni a cikin mahaifa, tana iya ta zauna ko ina a sashen mahaifa, amma ba a son ta zauna a ta bakin mahaifa, ta ƙasa ƙasa. Dalili kuwa, ai ƙasa ƙasa nan hanyar da baby zai fito kenan, ya fito idan za a haihu ko ta nan zai bi ya fito. Yawa, to idan har ita placenta, wato uwa kenan, ta samu mazauni a ta wurin bakin mahaifa ta ƙasa ƙasa, to zai iya fara nuna alamunsa da wannan zuban jini tun a zango na biyu. Amma mafi yawanci jinin da za su gani a lokacin nan abin da ake cewa warning bleeds ne, wato wannan tana maka inkari ne ko? Yawwa, za ki ga jinin ɗan kaɗan ne kuma babu ciwo, babu ciwo. To da za ta je a mata hoto, sai a ce ita wannan uwan, wato wannan placenta, kamar ba ta yi ƙasa. Ko da an gani, babu abin da za a iya yi, tunda ai ba ta kai munzalin da za a ce ɗa ba ne ba, kin gane? Ba ta kai, ko da a ce zai fita, sunan shi ɓari, ba haihuwa ba ne ba, kin gane? To irin wannan sai dai kawai a za a lura da cewa akwai wannan matsala, ko ba abin da za a tada mata hankali ba ne, saboda akwai mata da yawa da zaki gani suna da wannan placentan, wato uwa a ƙasa bakin mahaifa, amma kuma da ciki ya ci gaba da girma, ya ci gaba da girma, sai kuma ki ga uwa ta koma sama da ikon Allah, sai ki ga kuma ba ta sake zuban jini. Amma dole a ci gaba da duba, saboda akwai kuma a cikin su wanda daga wannan uwan da take a ƙasa ɗin nan, a lokacin zango na biyu zuwa zango na uku, still zai iya ya zamana yana ƙasa.
Yana ƙasa.
A lokacin sai ya zama mene? Placenta previa. Kuma mun san cewa duk wanda aka ce tana da placenta previa, wato ita ta uwar tana na a bakin mahaifa, ba wai za ta kuma motsawa bane ba, saboda ai har an kusan fara shirin haihuwa. Wannan dole tiyata za a yi, saboda mun ce yanzu uwa tana hanyar mafitan baby, bakin mahaifa. Ai bakin mahaifa wato yasa ake ce mata baki, saboda ta nan ne jinjiri zai fito. To yanzu ga uwa a wurin, kuma mun san cewa bakin mahaifa buɗewa take yi saboda har baby ya samu ya fito. To idan har uwa tana wurin nan, kuma a lokacin ta ce ta shiga naƙuda, bakin mahaifa na buɗewa, to insha Allah sai ta tsaya da jinin ta kakaf kafin ɗan nan ya fito. Za ta tsaya da jinin ta kakaf. To abu ne mai mummunan hatsari. Hasali dalilin da ya sa ma idan muka sami irin waɗannan matan kuma har sun shiga zango na uku, za ki ga kwantar da su ake a asibiti har sai sun haihu. Kuma haihuwa ba wai haihuwa da kansu, tiyata za a yi musu, saboda a ciro bebin ba tare da ya bi ta wannan hanyar ba, jinin ta ya tsiyaye gaba ɗaya. Ai mun san cewa jinin da ke zuwa ma mahaifa yana da yawa, ba na wasa ba. Shi yasa ko da bayan haihuwa ne a ce jini ya tsinke, kafin ki ce wani abu sai ki ga kwalala yake yi, ba na wasa ba. To yana shi ma daga cikin matsalolin da za ta iya ganin wannan warning bleeds ɗin da kuma mun ce ya kamata a yi hoto saboda a san ina uwa ya, kuma a ci gaba da dubawa a gani ko uwa ya koma sama ko yana nan a wurin, saboda a san mafita ne za a yi baya ga wannan. Yawa, banda wannan kuma akwai wata matsala da ake ce ma cervical insufficiency. Cervix ai ita ce bakin mahaifa. To ita wannan ba wai uwa bace ba ta zauna a bakin mahaifa. A'a, ita uwan ne, ita bakin mahaifan ne take da rauni. Raunin shi yasa ai ita bakin mahaifa a rufe take ruf, bakin a rufe yake ruf, sai lokacin da naƙuda ya fara shi ne sai ya fara buɗewa, ya fara buɗewa, shi ne sai a ce kin kai 1 cm, kin kai 2 cm, lokacin kika kai nawa?
9, 10.
10 cm, sai a ce to oya push, wato baby zai iya fitowa kenan. To akwai wasu mata da su kuma halittansu ne ko kuma wani rauni suka samu a baya da ya sa bakin mahaifa ta su ta zama ruf, ba za ta buɗe ba sai naƙuda ya zo, sai ya zo tana a buɗe take. To saboda wannan buɗewar da ta yi, sai ki ga da sun gama zango na farko suna shiga zango na biyu, sun ɗan fara miƙawa, tun ba a ce daga sati 20, 22 makamancin haka. Ai mun ce dama daga sati 13 zuwa nawa? A ce 26 ko? To yawwa, irin wa'ina masu wannan matsalar daga sati 18, 20, 22, 24, shi ke kawai sai ta waye gari sai ta fara ganin kamar danshi danshi a pant ɗinta, sai ta fara ganin discharge, wato ruwa mai kamar duhu duhu, mai kamar ruwan brown, ya brown, ruwan ƙasa. An mun kashe ni in daina saka turanci, to yanzu zan dage. Ko menene sister? An ce kuma kin daina jin Hausa, to wani abin tsakanin zawa.
San maka.
To bata ankara ba, sai ta ɗan ji kamar ƙasan mara tana ɗan jin kamar nauyi nauyi, shikenan sai ki ji pow, baya ta fashi. Kafin ki ci wani abu kawai shikenan sai ki ga ɗan ɗan halitta.
Baya fice.
To da za a ce kwai ne ba kin sani sister, ga dai shi halitta ya fito ras, amma astaghfirullah, idan akwai abin da zan iya tunda ko a Qur'ani ai an kamanta siffar ɗan adam da abubuwa, za ki ga shi kamar ɗan ƙadangare. Bambancin shi kawai shi bai da Ya sunan tail?
Eh, bindi.
Bai da bindi irin na ƙadangare dogo ne, amma ka sake gashi kamar ɗan ƙadangare, amma komai gashi na halitta. To irin wannan alama ne cewa tana da cervical insufficiency, wato bakin mahaifarta tana da rauni.
Rauni.
Ba ta iya da cikin ya ɗan fara nauyi. Akwai abu da ban faɗa ba cewa ai daga zango na biyun nan kuwa a lokacin da baby yake girma.
Girma, tabbas.
A zango farkon zango na tsakiyar zango na biyu zaki ga yaro jinjiri ya kai kamar a ce girman fiye wata. Ba 500 grams ke yau zuwa ƙarshen zango na biyun nan za ya kai 1 kg. Ya za mu yi 1 kg? Ya ɗan fi girman roban faro, ya ɗan fi, tunda roban faro 750 ne ko, to ya ɗan fi shi da kaɗan, amma a farko
Kilo 1, kamar ada misali kilon nama haka.
Yau kilon nama shi kenan, mun san kilon nama ai ko? Yawwa. To a ƙarshen zango na farko kamar kusan girman baby ke, kin gane? To saboda wannan girman da yake yi kafin nan aikin sa ɗan ƙarami ne sosai. Ana ɗin da kika ji ana faɗi a zango na farko, ai ɗan ƙarami ne sosai, ba na wasa ba. Allah ya tuba, da me zan kamanta girman baby a zango na farkon nan?
Yana kai kuma kamar ɗan kwaɗo haka.
Ina, bai kai kwaɗo ba.
Bai kai ba.
Bai kai kwaɗo ba, sister, bai kai kwaɗo.
Kamar how many gram?
How many grams? Za mu ce 100, 200. 100, 200. Of course, ya danganta da yaushe ne, a ce 8 weeks ne, kin gane, ko 12 weeks. Amma muhim din dai shine a zango na biyan na a lokacin baby yake saurin girma.
Girma,
Kin gane? To wannan saurin girma da ƙara nauyin shi ke sa mai rauni a bakin mahaifanta kawai shi kenan sai ya fice.
To dole ya fice.
But kuma ba za ta ji wani alamun naƙuda sosai ba fa. In ma ta ji wani, sai ta ji wani kamar nauyi a ƙasan maranta, sai ta ɗan ji kamar abin da suka kamanta shi kamar cramps, menstrual pain, ciwon al'ada. Kin gane?
Ciwon mara Haka.
Ciwon mara na al'ada. Shi ke da kafin cewa kawai sai ta ji pau, faya ta fashe. Ko wani lokaci ma faya ba lallai ta fashe ba, sai bebin ya fito gaba ɗaya a cikin Jakan mai ko amma za ki ga shi ɗan ƙarami.
A cikin faya. Cikin jakan, Ikon
To alama ne cewa tana da rauni a bakin mahaifarta. Kuma da a ce abu ne da za a gano kila saboda ta yi makamancin shi a wani cikin kafin wannan, to irin waɗannan ne da sun shiga zango na biyan nan da farko farko sun gama zango na farko, za a fara musu shiri cikin ɗan sati ɗaya, sati 2, sati 3, a yi musu ƙaramin tiyata saboda matse shi bakin mahaifan. To idan aka matse, da iko sai kiga za ta kai wata 9 ne. Idan ba matse shi, sai kiga so wasu sukan yi ɓari so uku, so huɗu, so biyar, so bakwai, kin gane? Ba lallai ba ne an je asibiti an kula an yi abin da ya kamata. Amma da iko Allah, idan har aka gano shi, aka yi wannan ɗan ƙaramin tiyata, aka kulle bakin mahaifan, suna iya su kai cikin su har wata 9 da ikon Allah.
Shine akan ce ƙulla mahaifa ko?
Sister, ba shi bane ƙulla mahaifa.
Ba shi bane.
Mu ba idan aka ce ƙulla mahaifa shine tubal ligation.
A'a, ba shi ba. Wannan Hausa sukan ce ita mahaifanta, ko in sun zo miki asibiti zaki ji ta ce ita mahaifanta ko yana a buɗe yake. Don haka an ce idan cikin da ya wata 3 za ta zo a ƙulla mahaifa. To ko me eh, haka suke ce mishi.
Oh, ki ƙulla mahaifa To me muke ce ma tubal ligation, sister?
Eh, shi ma ƙulla mahaifa ne. Shi wannan ko ɗaure.
Ko sati 2 da suka wuce akwai ɗaya daga cikin consultant da ya ce, kun san fa shi yare yana ƙara ci gaba ne, language developing yake, ya ce yana ba mu matsala saboda mata da yawa idan kika ce mata za ki juya mata, juya mahaifa ko ake ce mishi?
Juya mahaifa, juya mahaifa ake ce mata
In kika ce mata za ki juya, sai mata da zaro miki idanu. To ni na rasa, sister, ya kamata mu nemo abin da ya kamata a kamanta ko a musanta tubal ligation, juya mahaifa.
Shine juya mahaifa, gaskiya. Hausawa sun yadda juya mahaifa shine tubal ligation.
Shine tubal ligation.
Amma ƙulla mahaifa shine cerclage.
Cerclage.
Yawwa.
A kulle saboda tana da wannan cervical insufficiency.
Saboda,
To shi kenan, alhamdulillah. Yawa. To banda wannan matsalar, akwai kuma matsalar infection na mafitsara. Yawwa. Duk da a zango na farko mata suka iya samun matsala na akwai wanda mata ke ga fitsari sai ya kume mata ya ƙi fitowa tun ba idan ta kai ƙarshen zangon farko ba. To amma samun infection ƙata'a na mafitsara an fi samun shi a zango na biyu. Dalili kuwa saboda a lokacin ai zango na farko, saboda ƙanƙantan jinjirin ga baki ɗaya mahaifar da abin da ke cikinta tana can ƙasan mara, ba ta shiga ciki. Ciki da muka sani, ciki da in kin taɓa cikin kike ji. Sai an fita zango na farko sannan ne sai mahaifa sai ta shiga cikin ciki. To saboda ta shiga cikin ciki, tana girma, tana girma, tana iya ta daddanne abubuwa kamar hanyar bin fitsari. Kuma idan ta danne hanyar bin fitsari, fitsari ba zai rinka gudana yadda ya kamata ba. Kumewar fitsarin zai iya sa ƙwayoyin cuta su fara yaɗuwa, sai ya kawo infection a mafitsara. Wani lokaci da ya kamata a rinka kulawa da tsaftace wurin, kin gane, saboda kan infection ya shiga. To baya ga wannan, akwai Akwai, mun ce dama lokacin zaki riƙa ganin kina ƙara girma ke ko yawa, kina ƙara nauyi, saboda shi ma jinjirin yana ƙara nauyi. To irin wannan zai iya sa lokacin ta fara jin ciwon baya, ta fara jin kafa yana ciwo, kin gane? Tana jin kamar su heartburn su ma, kin gane? Yawa, duk a lokacin ana iya samun wannan. Wata ma a lokacin za ta iya ta fara lura kamar kafa tana ɗan tasowa. Amma mun faɗa cewa idan mace ta lura kafanta yana tasowa, irin kawai a kwana da daddare kafa sayau, kawai wayewar gari sai ki gansa sun zauna him, ta zo saka takalmi za ta yi alwala ya ki shiga takalmi, ya kamata ta garzaya asibiti. Saboda ba sani ba, ai akwai, idan har mace ta wuce sati 20, wanda kuma yana cikin zango na farkon nan ne, ai mun san cewa tana iya samun pre-eclampsia. Yanzu wani matsala muke fama da shi a al'umma, sister. Da pre-eclampsia da za ki ga da yawa sai wata 9 ake fama da shi. To amma wallahi yanzu sai ki gani da yawa suna iya ka same shi a zango na biyu. Wannan ba abin da ma za a iya yi sai dai a ɓarar da ciki, sai dai a zubar da ciki. Saboda haka lokaci ne mun san cewa duk mace da take da juna biyu tana awo, ya kamata a rinka duba hawan jini, a rinka duba fitsari. Yawwa. Dalili ko kuma faɗa cewa idan ta ga kafa nan da nan ta kwana ta tashi ta gan shi suntum, ta garzaya asibiti, kada ya zo ko pre-eclampsia ne. To hatta ita ma siga na ciwon siga na masu ciki, ai lokaci ne da mata sukan iya su fara samun shi a cikin wannan zango na biyu da makamancin haka. Yawwa, idan kuma mace a ce tana da wani matsala da ya shafi jinjirin, daga wannan zango na biyu ya kamata a fara duba girman baby. Za ki ga a lokacin za a iya ce miki duk wata sati 3, wata 1 za a duba a gani baby yana girma yadda ya kamata ko
baya. Na'am. To alhamdulillahi, likita, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin kuma daga haka lokaci ana nuna mana cewa lokaci ya karato. So insha Allahu za mu ja ma program ɗin namu linzami haka domin mu tsaya a nan. Kafin mu yi sallama, za mu ba da namban WhatsApp na amsan tambayoyi insha Allah. Namban mu da muke karɓan tambayoyi shine 08143646953, 08143646953. Wannan ita ne namban da ake tura mana tambayoyi insha Allahu, wanda za mu rinka amsawa a farkon kowane shiri namu. Da haka nake cewa, ni da na jagoranci wannan shiri, Hannatu Aminu Yara, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.